Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji dawowa Asiya gidan Jabir, har muka ji a yanda Laila ta shigo. Zagaye ɗakin Laila ke yi da Muwadda a hannunta, sai ciri take tana rangwaɗa. Idan Jabir na kanta, idan Asiya na kan Jabir, ce take kamar ta tashi ta bar wajen, amma san ba ta so a ce ta gaza, domin hawa yake neman fitowa daga idanta. Ganin Muwadda ta ki shiru ne ya sanya Laila ta miƙa wa Jabir ita. Ɗauke kai Asiya ta yi ganin yadda Laila ta sunkuyo da yadda ƙirjinta ya bayyana. Zama ta ce da Jabir, ya kamata a yi mana bayanin baby, sai na bar uwar gida sarautar mata ta samu ta kintsa, domin na san ta yi kewar gidanta. Magana Jabir ya fara da addu'a, sannan ce, da farko ina son dukkaninku ku yi haƙuri da yanayin da kuka samu kanku. Abu na biyu, ku girmama junanku, ku bawa juna mutunci. Ina so kanku yaɗu domin gidana ya albarka. Sai maganar girki. Kawai ce ta faɗi ra'ayinta, za ku haɗa abinci ne ko kuwa? To baby, ni da na baiwa uwar gida zaɓi, tunda ita ce babba. Duk abin da ta yanke na amince, Laila ta faɗa tana kashe ido. Sam Asiya ba ta so haɗa girki da Laila, amma ta kasa faɗa haka don saboda irin kisa da Laila ke nunawa. Gyaran murya ta ce, mu haɗa girkin, ni dai a wajena kamar zai faɗuwa. Murmushi Laila ta ce, duk yanda kika ce, ƙanwata kuma yayata. Allah ya ba mu haɗin kai. Sai kuma kwanaki, ina ganin kwana bibbi yayi ko? Yayi baby na, amma ina da wata magana. Ji Asiya ta gabanta ya faɗi. Ta san ko cewa Laila ta a bata kwanan nan yau babu musu Jabir zai bata. Na bai wa 'yar gida sati guda ita ma ta huta, sannan in fara sabon kwana, kuma ni zan dinga girki tun daga yanayin da take ciki. Idan da hali ma zan dinga taimaka mata da aikace-aikace wanda ba a rasa ba, tunda ba komai za ta iya ba, kuma me ya amfani na? A'a, ki huta wallahi, an yi magana za a kawo min mai taya ni aiki, gobe ma za ta zo, ba sai kin wahalar da kanki ba. Asiya ta faɗa tana ƙaƙalar murmushi domin ta san wannan hali ne na mata. So take ta kashe ta da ranta a wajen Jabir. A'a, ba kanwata yayata, ai ba zai yi a ce na takura miki ba lokacin cin amarkin ki. Ki ce a barta sai next week, wannan week din ni zan miki komai. Bakin ce kina son kanmu yaɗu ba? Ai ta haka ne za mu taimaka wa kanmu mu zauna ɗaya. Ba na so ki kalle ni a kishiya, na fi so ki kalle ni a ƴar uwarki, kin ji? Idan za ki iya ma ki bani mu wadda na tafi da ita, ta kwana aure na, kar ta dame ku. Kasa cewa komai Asiya ta ta gyaɗa kai. Kallon Jabir ta ga sai murmushi yake yana kallon Laila. Murmushi Laila ta ce, Tom, sai an jima ku, na bar ku ku huta. Uwar gidana, a ci amarci lafiya. Tana fita Jabir ya bi ta. Tsayawa ta jikin windon Asiya ta ce, baby, zan yi missing ɗinka, amma na san ita ma tana buƙatar ka kamar ni. Ka kula mana da ita sosai please, kaji. Asiya na jin komai, amma ta kasa tashi daga inda take. Tana ji suka yi kissing ɗin juna. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, ta rasa me ke mata daɗi. Tun ta cire rai da zama da Jabir. Ta san tuni Laila za ta fita da ita nan da ɗan ƙaramin lokaci. Ce tana buƙatar lokaci. Ta ji takon Jabir yana shiga ɗakin, ta ce, ai na ga da sauran lokaci. Ya kamata ka koma kamar ƙarfe 9 sai ku sako nan. Haka na ji Baba Kabiru ya ce yana yi sai 9 yake shiga gidan matansa. Ya kamata ka yi kwaikwayo da shi. Tamshe kenan, ya faɗa tare da ɗaukar mu wadda ya fita da ita. Ɗaki Asiya ta shiga, ɗauko ƙaramar rigarta wadda ta kusa gwiwa kaɗan, ta matse daga sama, ƙasan kuma ta buɗe. Saka rigar ta ta kalli kanta a madubi. Wani hawaye ta ji ya zubo mata da ta tuna yadda Laila ta a cikin kayan. Gani ta ta koma wata muciya. Babu shiri ta cire rigar ta saka riga da wando. Shi ma dai gani ta ta yi siranta da yawa. Kafin ta gama gwada kayan, fuskar ta yi kace-kace da hawaye. Idan ta tuna yadda Laila ke yi wa Jabir, yadda Jabir ke kallon Laila, yadda sirar Laila take, sai ta ji gaba ɗaya ta karaya. Ta ta samu riga ta saka wadda ba za ta bayyana siranta ta ba, domin ta gama raina kanta. Idan ta tuna Laila, ta san yadda ya ji Laila a first night nasu, ba haka ya ji ta ba. Kishi ne ma mai mata zuciya, tana tuna cewa ya kwana da wata, ita ma zai kwana da ita. Tana zaune tana tunani mara dalili, ta ji Jabir ya yi sallama. Murmushi ta yi da ya zauna gefen ta ce, kin yi kyau. Murmushi ta a ranta ce, ban kai Laila ba. Asiya, ki haƙuri, na san ban kyauta miki ba, amma insha Allah daga yanzu zaki same ni a mijin da kike so wanda zai kula da ke. Ya wuce. Ta yi murmushi, gashin ta ɗaga yana shafa wuyan ta ce, kin san ne missing ɗinki ko? Me kika shirya mun? Sun kai da kanta ta cikin kunya ta ce, to yaya, ni da bani da kafa me zan yi? Murmushi domin kunyar ta ma na matuƙar burge shi.
Ɗaukan ta yayi saman gadon ma da ita. Ya sunkuya daidai fuskar ta ce, "Ni na san me zaki da farko dai." Bai ce komai bai fara kissing ɗinta. Lamshe ido ta tana bin yadda bakinsa ke bin nata. Wani abu ta ji ya daren mata a rai da ta tuna ya yi haka da Laila. Dakata ta da kissing ɗinsa. Ya ce, "Lafiya?" "Ba komai, kawai ina so na je ban ɗaki ne." "Okay, mu je na kai ki, kar na wahalar da kai fa." "Ai sai kin fi sauri idan na kai ki, mu je," ya faɗa tare da ɗaukar ta har cikin ban ɗaki ya kai ta, ya ta sannan ya fita. Watsa ruwa ta a fuskar ta domin ta ji sanyin ranta, amma san ba ta ji sassauci ba. Tunawa ta da maganar Aisha da ta ce mata, idan kika bari kishi ya hana ki kula da mijinki, to za ki kare da nadama da baƙin ciki. Idan kina tare da mijinki, ki ɗauka babu wata mace sai ke. Ki dora duk wani kishi, don babu kishin da za ki nuna wa mijinki da ya fi iya kula da shi. "Ba zan iya ba." "A'a, zan iya, zan iya, zan iya." Ta dinga maimaita tana zuba fuskar ta ruwa har ta ga daɗewar ta so ta yi yawa. "Yauwa, buɗe," ta faɗa da ƙarfi don ba za ta iya tashi ba. Ɗaukan ta ya maida kan gadon, sannan ya sa ta a tsakiyarsa. Rufe idonta ta yi tana ƙoƙarin maida duk wani kishinta da damuwarta bayan ranta. Hannu ta sanya tana shafar kansa zuwa wuyansa tare da kissing ɗinsa. A hankali ya bi rigar jikinta ya zare ta har ƙasa. Hannu ya sa ya shafa jikinta gaba ɗaya, ji ya babu daɗi da ta tuna yayi wa Laila haka ita ma, amma ta share. Duk yanda ta so feeling ya bi jikinta, kishi ya danna haka. Duk abubuwan da yake mata, hango shi dake da Lailan tuni ta fara kuka. Yana matsawa ta yi saurin janyo zani ta rufe jikinta. Kunya sosai take ji don bata ga abin kallo a jikinta ba. In dai akwai Laila, to babu abin da Jabir zai kalla a jikinta. Hannu ya sanya ya goge mata hawayen fuskar ta ya ce, "Menene?" "Ba komai." Numfashinta ne ya fara ɗaukewa cikin sauri, ya lalabi jakarta ya ɗauko mata inhaler. Kwanciya ya gefenta tare da ɗora kanta a ƙirjinsa, yana goge mata hawayen fuskarta yana mata sannu. Ta yanda jikinsu ya ɗin, ce take kamar ta janye jikinta, har wani ƙyanƙyaminsa ta fara ji. Amma ba ta so ta yi abin da za ta ba da kanta, ta da ta san ba ta da sauran wani mazauni a zuciyarsa in dai akwai Laila. Tunanin yadda za ta raba jikinsa da nata take yi ta jiya kukan Muwadda. Wata hamdala ta yi a zuciyarta, sun ta je ka ji kukan Muwadda ko za ka karɓo ta. To, ya faɗa yana janye jallabiyarsa. Rigar da ta cire ta ɗaga daga cikin besai ta saka. Laila na zaune tana ƙoƙarin saka Muwadda alawa a baki ya shiga. Tura alawar Muwadda ta kalle ta tare da fashewa da kuka. Zama Jabir ya ce, "Ta tashe ki da kuka ne?" "A'a, dama ido na biyu ina ta tunanin ka, sai kuma ta fara kukan, kuma ta ƙi karɓar komai." "Okay, ta saba bacci ne da mamanta, kin ga dole ta yi rigima, kawo ta mu gani." Maika masa Muwadda ta yi. Muwadda na kallon sa ta yi shiru ta saka alawarta a baki. Kwantawa jikin Jabir Laila ta tana goge hawayen Muwadda ta ce, "Kai Muwadda, kin iya yan ubanci, wato ne ce bare ko?" Ta faɗa tana jan kumatunta da niyyar wasa. "Ba kya jin sanyi ne?" Ya tambaya na kallon kayan jikinta. "Sport bra ce? Sai underwear." "Ina ji mana, kawai na zo na saka kayan nan ne Wadda ta fara kuka. Kaga bai tace na barta ba. Bana so na ga yaro yana kuka. Balle ma a ce 'yata." Oh, ya faɗa yana ɗauke kansa. Ga turaren da take sanya ya fara shigar masa jiki. Tashi yayi domin ya fita, ta riƙe hannunsa da ɗora a ƙirjin ta ce, "I love you. Ka kalar min da uwar gida, amana na baka." Kasa ɗauke hannunsa ya sai ta saka hannunta ta janye ta ce, "Kafin uwar gida ta ba lafiya ba, ya kamata ka sauka. Kaga dai ba iya hawa za ta yi ba." Bai ce komai ba ya fita. Gaba ɗaya yau sun sanya shi a tsaka mai wuya. Ga Asiyan ta ƙi sakin jikinta, ga kuma ciwonta da ya tashi. Gefe guda ga Laila amma babu damar kwana. Yana shiga ya samu Asiya ta zuba tagumi tana zaune kan gado. Tana ganin su ta sanya murmushi ta ce, "Wadda me yake ci a daren nan?" Zuwa ta bata ne don ta shiru kuma ta ƙi sha, amma ina karɓanta ta tura a baki. Kar na ƙwace ta yi kuka shi yasa, ya faɗa yana zama gefenta. "Da ka ƙwace, ai bana son tana shan zaƙi sosai. An ce zaƙi na toshe wa yaro ƙwaƙwalwa, kawo ta nan na cire." "A'a, ba zai yiwu ba, ki bar ta kawai, rabanta ne. Gobe sai a kiyaye. Bari ka ga." Ta kalli Muwadda ce, "Muwadda, ba za ki san min alawar ba?" Cire alawar ta daga bakinta ta kalli alawar ta kalli Asiya. Har ta miƙa wa Asiya ta janye ta maida bakinta. Dariya Asiya ta ce, "Rabanki ce, shanye na wanke miki jiki." Kwanciya ta tana kallon Wadda bata ma san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Kallon ta Jabir ya cikin rashin daɗi domin ya san bata yafe masa ba, kawai tana ƙoƙarin danna abin a ranta ne. Shi idan ta sa shi gaba ta yi masa hargagi a wuce wurin. Ya lura da yadda take kallon sa za ta ɗauke kai. Haka ma idan ya kalli ta sai ta soke kan tana sake rufe jikinta. Tunani yake bar ta koya mata magana. Ya fi so ya ji ta furta cewa ta yafe masa, zai fi masa sauƙi akan ya dinga takura kanta tana nuna ƙyamarsa. Wadda ma tana gama shan alewar da ta yi bacci, wanke mata fuskar ya zauna ya ɗora ta a ƙirjinsa, a haka suka yi bacci yana tunanin Asiya. Asiya bata taɓa bacci mara daɗi irin wannan ba tunda ta je gidan Jabir, domin kwana ta tana mafarki kala-kala marasa daɗi da Laila. Abinda ta saka a ranta shi ta dinga gani, Laila ta koro ta daga gidan Jabir. Tashi ta da matsanancin ciwon kai, Tana yin sallah ta kwanta kan dadduma ta lamshe ido. Ko motsawa ba ta sanyi saboda yadda kanta ke sarawa. Gashi baccin ma ya ƙi zuwa. Jabir na gefenta yana wasa da Muwadda. Dariyar Muwadda duk ta ishe ta. Idan ta arfita ta ce, dan Allah dan fitar da ita. Hayaniyar ta na min ba daɗi. To bari mu je wajen Laila. Ka gaida min da ita, ta faɗa tana tunanin abin da zai faru a wannan lokaci. Laila na zaune tana zuba wa Finki bayani a waya. Ki bari kawai, ai na gasa mata aya a hannu. Tun jiya kulma ke ci na ina ta kiranki a kashe. Wato Finki, da na shiga na zauna gaba ɗaya kallon sa ya koma kaina. To dama mace ce siririya, daɗin kuma lace riga da skirt, ga uban mayafi kamar mai ta gafa. Sai mi tsirara na saka duk sanyin garin nan na duka na, amma tun da kwalliya ta biya kuɗin sabulu ai shikenan. Amma na ga watar ki da kika bata sati guda. Baki san tsohuwar zuma bace da ita ake magani? Ai sati ɗayan nan idan soyayyar ta dawo wallahi kin gama yawo. Ke banza ce ina sane da baibaye ta nai da hakan. Gashi nan ai har cewa yake yana alfahari da ni saboda abin da zan mata. Kuma fa kar ki manta gurguwa ce. Ai duk daɗin sis da gurguwa ba zai kama kafar mai kafa ba. Ina tabbatar miki idan satin nan ya ƙare ayin wata zai dawo. Zai kuwa tarar da abinci har ya ci ya ture. Kafin ta jira flight ɗin Finki ta ji sallamar Jabir. Cikin sauri ta ɗauki ɗan amana ta ta shafa ta kalli kanta a madubi ta saka jan baki san ta saka je rigar jikinta ta fito tana murmushi. "Oh, I miss you," ta faɗa tana hugging ɗinsa ta gefe da bashi pecking a kumatunsa da na Muwadda. Ya matsa fuska Muwadda ta sa hannu ta goge kumatunta. Ba da san kiss ba ne Laila ta tambaya tana kallon Muwadda take kallonta tana goge kumatunta. A'a, haka take ko a gidansu, wani lokacin ma ko mamanta ce ta mata sai ta goge. Ita ma idan ta yi mamanta sai ta goge bakinta. Haka 'yan gidansu ke mata tsiya. Baby Muwadda, baki san daɗin saliva ba ne har na ji kamar na yi kissing ɗinka, ta faɗa tare da kashe ido ɗaya. A'a da yarinya. To shikenan, ya kana amarya, mu je mu zauna ko? Alhamdulillah ta tashi ne ɗan ciwon kai ma. Ayya, Allah ya ƙara sauƙi. Fari na ɗauko abinci na kai mata sai na duba ta. Idan kuwa na ji laifinka ne sai na yi punishing naka. Okay, ya faɗa tana murmushi. Kwando ta ɗauka babba, ciki akwai food flask har uku da kuma tea flask. Kallon ta Jabir yake, ta saka wando tight da riga mai ƙaramin hannu. Jacket ta ɗauka ta ɗora kan kayanta saboda sanyin da ake tashi da shi, ta ce, mu je ko? Binta ya a baya suka shiga, ta zauna a fal ta ce, to ka shiga ka kira min ita ko? Banda master room ne da na shiga. Bana so tawala amma na san out of boundary yake gare ni. Da haka ka shiga ka ɗauko ta please, kar ka jijjiga ta. Ka san ciwon kai. Sallama ya ta amsa idon ta a rufe. Sama a gefen ta ce, sannu ya jikin? Laila ta zo ganin ki ne. A hankali ta yin ta ce, to miƙo min keke na na hau. Janyo mata wheelchair ɗin ya ɗora ta akai. Sannan ya tura ta suka fita. Murmushi ta tare da gaida Laila. Fuskar ta ta ɗau Laila ta yi ta tashi ta je gaban wheelchair ɗin ta zauna. Sannan ƙanwata, ashe sosai ne ciwon kan, ta faɗa tana taɓa kan Asiya. Eh ba laifi alhamdulillah, amma tashi Jabir ya fita ana kira shi a waya. Ya kamata ki ci abinci ki sha Panadol. Idan bai ku ba sai mu je asibiti. Ina fatan ba angon naki ne ya takura ki ba. Ki bari kawai. Shine duk yana na rantsa ban samu wani baccin kirki ba. Sai rin asuba. Asuba kuma Muwadda ta farka. Jiya kamar Asiya ta soki ta a zuciyarta da maganarta. Yanzu shi me zai yi da gurguwan nan har ya bata da ransa a kanta? Tun ta ji haushin kanta da ta bata sati guda. Murmushi ta kakalo bata ce komai ba ta nufi kicin ta ɗauko plate ta zuba wa Asiya doya da ta soyu, ta buɗe ɗayan ta zuba mata roman nama a gefe. Ta miƙa mata ce, kuma ba na so ki rage min ko kaɗan. Duka zaki cinye kin ji ko? Murmushi Asiya ce ta dafa kujerar ta koma ƙasa ta zauna tana ci tana baiwa Muwadda. Roman ya ji kayan ƙamshi sai dai ƙarnin naman ya ɓata shi. Daga cinyar Asiya ta ga zumbutu a ciki. Ba ta ce komai ba ta ci gaba da ci. Ya za a dafa kaza da zumbutu a ce ba za ta yi ƙarni ba? Ai komai aka saka sai ƙarni ya fito. Doyar ta cinye duka duk da ta ci naman kaɗan ta baiwa Muwadda. Sauran Laila na zaune na kallon ta har ta gama. San ɗauko ruwa da magani ta bata ta sha. Gaskiya kina buƙatar bacci. Bari ya dawo ya ɗauki yarinyar duk su barki ki huta. Na gode, Asiya ta faɗa tana murmushi. Jabir na dawowa ta ce bar ta ta huta, idan ta samu bacci za ta ji sauƙi. Amsa da ta ya ɗauki Muwadda suka tafi sama. Suna fita ta fara baccinta. Zama suka kan kujera ta ɗauko abinci ta ajiye a gabansa. Ɗauka ce ta fara bashi a baki. Shi ko ya buɗe baki ya fara karɓa. Sai da ya ƙoshi sai ta gaban wadda ta mata wanka. Tana gan mata wankan ta fara bacci. Kwantar da ita ta koma fal ta ce, kaga har ta yi bacci. Ɗauko mata kayanta kafin ka dani ma na samu ne wankan. Amsawa ya yi cikin jin daɗin yadda Laila ke kula da Asiya da ‘yarta. Godiya ya yi wa Allah da ya sanya ya samu Laila a matsayin mata. Gashi tana taimakon sa wajen kula da su. Ranar jiya haka Laila ta wurin tana aiki. Ita ce har da yi wa Asiya shara da mopping. Gaba ɗaya Asiya ta kare da al'amuranta. Domin tana ji a ranta ba don Allah take ba. Kuma ba ta da hujjar nuna hakan.
Ta warware sosai, amma Laila tana ta yin komai. Cewa ta ta kwanta domin ta shirya karɓar mijinta a daren yau. Mamaki Asiya take yi, shin wai ita ba ta da zuciya ne da ba ta kishiya take faɗin haka? Riga da stress skirt ta sanya ta zauna gaban madubi tana kallon kanta, tana hango Laila. Hangowa take yanda Laila za ta yi a wannan kayan da yanda Jabir zai kalle ta. Gaba ɗaya ji ta ba ta son ganin Jabir ɗin ma. Gaskiya ina buƙatar taimako. Ta faɗa tana jin kamar za ta yi hawaye. Waya ta ɗauka ta kira Bilkisu. Ringin ɗaya ta ɗaga. Asiya, na yi kewarki. Ba na so na kira ki baki wuce ba. Ai ba ke kika min laifi ba, yaye ne. Kuma laifinsa ba zai shafe ba. Ki yi haƙuri, na so na nuna miki ɓacin raina. Dama kiran ki na yi. Assalamu alaikum uwar gida. Jabir ya katse mata magana. Shikenan ne, dan Allah gobe ki zo mu ɗan gaisa. Kwana 2 ba mu haɗu ba. To shikenan, zan zo insha Allahu. A shafa min kan wadda da kyau. Murmushi ta yi masa ta ajiye wayar. Kallon ta yi daga sama har ƙasa gaba ɗaya, sai ta yi ta tsaro kamar irin kallon me wannan yake mata. Murmushi ya shafa fuskar ta ce, kin yi kyau fa. Murmushi ta sai ta ji kamar ya faɗa mata baƙar magana. Ajin wadda ya ta fara bacci ya zauna gefen Asiya tare da juyo fuskar ta zai yi kissing ɗinta. Ɗauke kai ta ba tare da ta sani ba. A tsorace ta kalle ta ce, ka yi haƙuri ba. It's okay, ya faɗa tare da ɓoye rashin jin daɗinsa. Can ana neman sa kamar za a cinye, amma nan tana gudun sa. Tashi ya koma gefen wadda ya kwanta yana kallon Asiya da take ta wasa da yatsunta, ko kallon sa ta ƙi. Ki za ki kwanta, ya faɗa yana kallon ta. Bari na canza kaya. Dafa sandar ta ta tashi ɗauko kayan baccinta ta nufi ban ɗaki. Zama ta yi ta ci kukanta sannan ta saka kayan ta fito. Juya masa baya tana ƙoƙarin bacci ya ce, ya kamata yi magana Asiya, kamar har yanzu fushi kike da ni. Shara ta yi masa ta rufe idonta. Leƙawa ya ga idonta a rufe ya ce, I'm sorry. Ranta ta ce sorry babu abin da za ta canza. Da safe da wuri ta tashi ta yi girkinta domin ba ta son cin jagwalgwalan Laila. Jabir sai shige da fice yake daga sama zuwa ƙasa. Duk Asiya ji take ya ishe ta da zirga-zirga. Tana gama cin abincinta ta kira Bilkisu ta ce mata ta zo yanzu. Wajen Laila Jabir ya nufa domin ya yi wanka. Ya ga sun ƙi magana saboda yana nan. A zaune ya samu Laila bakin gado tana shafa mai, daga ita sai towels. Tana ganin sa ta mai da towel ɗin gudu ta ce, ango na amarya. Bin jikinta take tana shafa mai cikin salo na jan hankali. Ƙara mata ido yayi kamar sabon maye, dama kwana 2 Asiya na ɗan gasa shi. Kaga abin da kake so ne? Ta faɗa tare da tashi tana wani juyi da girgiza. Matsawa ta yi kusa da shi ta fara kissing ɗin shi. Sai suka shiga can Safiya bedroom. Sannan Asiya ta fara magana a hankali ce, yayi Bilki, ina cikin matsala. Kishi na neman rufe min ido. Duk wani abu da ya kamata bana yi wa yaya. Ko kallon kaina sai na ji na karaya. Bana son jiki da shi. Bana son ya kalle ni, duk sai na tsargu. Ya zan yaye Bilki? Riƙe hannunta Bilkisu ta ce, Asiya, kishi ba a maganinsa. Babu abin da kuma zan iya faɗa miki da zai miki magani kishin da ke ji. Amma na san idan kika yaƙuri nan da kwanaki komai zai fara raguwa. Kawai ki daure, wannan shine lokacin da ya kamata ki kula da mijinki yanda ya kamata. Idan kika sake a wannan damar shine zaki ɓata kafar da za ta fiki a wajen mijinki. Na san dole sai kin yi haƙuri saboda ta girme ki. Ta fi ki sanin mecece rayuwa, ta fi ki zama da mutane. Shi kanki mijin naku za ta fi ki sanin yadda za ta yi masa tunda ta yi cuɗanya da maza kala-kala. Amma kar wannan ya sanya gwiwar ki ta yi sanyi. Ke ma mace ce, kina da naki salon. Idan ta fi ki a ƙira ko sura, baki san me Allah ya rage ta daga ciki ba. Ke ma akwai baiwar da Allah ya miki. Ki nemi hanyar da zaki gano mecece wannan baiwar. Alamun kuka suka ji duk suka yi tsit. Muryar Laila suka tana cewa, haba baby, amma ko menene ba mu kyauta mata ba, dole ka faɗa mata. Domin Allah zai iya kama mu. Wannan shi ake cewa satar kwana. Ni dai idan ba za ka faɗa mata ba, ni zan faɗa mata da kaina. Allah ya sani ba zan zubar da kimata a wajenta ba. Kuma ba ni da laifi. Ban san me kake tunani kai hakan ba. Haba baby, ita fa mace ce kuma matarka. Duk abin da zan maka za ta maka a kuma kowane lokaci. Me yasa zaka kwanta da ni ranar girkinta? Rintsa ido Asiya ta tarke hannun Bilkisu gam har sai da Bilkisu ta jija baki saboda yanda Asiya ta mata riƙon. Hawaye ne ya zubo daga idonta. Rangume ta Bilkisu ce tana rarrashinta. Kin ga abin da nake faɗa miki ko Asiya? Bilkisu ta faɗa saitin kunnen Asiya. Dan Allah kai ki bari ya shigo yayi Bilki. Kiran shi Bilkisu ta ce, mama na neman sa yanzu nan, sannan ta rufe ƙofar ta ce, Asiya, kalle ni nan. Goge fuskar ta ta kalli Bilkisu. Bilkisu ta ce, Asiya, duk abin da wata mace za ta yi miki ke kika fara bata dama. Ko matar mijinki ko budurwa, idan har za ki gaza kula da mijinki dole za ki bata dama. Haka yana nuna cewa gazawar ki ce. Kuma ita ma yanzu ta gano gazawar taki, za ta iya cin dunduniyarki har sai kin gaji kin bar mata mijin. Kuma abin da take so kenan. Yanzu ki faɗa min me yasa kika janye jikinki daga gare shi? Da biki haƙura ba ai da kin zauna a gida har lokacin da zaki ji ranki yayi sanyi.
Sannan ki dawo, amma ba wai ki zo kina nuna yarintarki a fili, kina nuna gazawarki ba, sannan kuma kishi yana neman rufe miki ido. Asiya, ina tunanin ki ya tafi ne? Gage hawayenta ta ce, "Wallahi na dawo ne kawai, amma sam zuciyata ba ta tare da gidan nan, kuma na san ban yafe wa yaya ba, kuma har yanzu ina jin zafin abin da ya mun, shi yasa na kasa sakewa da shi. Kuma ni duk abin da ya mun sai nake tunanin Laila, shi yasa bana iya komai. Yayar Bilki, kin ganta fa, kin ga yadda take tafi ni komai. Ta ya ma zai kalle ni idan yana da ita? Aisha, idan har ta ita yake, har zai dawo da ke?" Yaya Bilki ya dawo da ni ne kawai saboda kar su baba su yi masa faɗa, ba dan yana so na ba. Rage kai Bilkis da ta ce, "Ta yaya kika tabbatar da haka?" Shirin Asiya ta ce, "Ga alama nan, idan tana zaune ita yake kallo, baya kallo nan. Kuma kin gani nan, kina ganin yayi sex da ita a nan ko dan bani da kafa?" Asiya, ke ma kin ji abin da bakin ki ya faɗa, sai kika ce ba love making ba. Na tabbatar miki abu ne kawai suka yi na pleasure, amma ke abin da yake nema da ki love making. Asiya, sai su bashi da wata ma'ana domin babu commitment. In dai zaka kwanta da mace ka zo kana da na sani, me ya amfanin sa? Asiya, ina da tabbacin zaki iya bashi abin da Laila bata isa ta bashi ba. Tana da tata baiwar, ke ma kina da taki. Idan kika haka shine zaki tabbatar kina zuciyarki ko ba kya ciki. Ya Bilki, kina ganin zan masa abin da ya fi na Laila? Ta fi ni komai fa. Babu abin da Laila ta fi ki sai girgen shekaru. Ki daina duba ƙirar jikinta, ki dubi taki. Kin taɓa ganin wata celebrity a ƙasashen da suka ci gaba ɗimemiya? Haka za ki gansu yan ces. Sannan kina kallon Korean film, ki duba yadda matan suke hana maza bin su. Mai bi ma yayi ya fi son irin ƙirar jikinki. Kawai jikinta na jan hankali ne ta ɓangaren sha'awa. Bari ki ga kayan da ya yi oda saboda ke, su za su tabbatar miki ya fi ƙaunar ƙirar jikinki da tata. Buɗe waya Bilkisu ta nuna wa Asiya kayan da ya yi mata oda daga Dubai. Tun ta manta da kuka sai wow take, tana kallon kayan tana sake kallon su. Murmushi Bilkisu ta ce, "Kin gani kenan yana son yadda kike. Ya kamata ki nuna masa you are perfect in your own way. Asiya, na san ciki da waje duk kin haɗu." Murmushi Asiya ta ce, "To ya Bilki, naji. Amma kafata." Sake Bilkis ta ce, "Ke fake tunanin kafarki ma makami ce wajen ɗamara mata kishi? Ki yi tunanin amfanin rashin kafarki. Kin ga sauran kwanaki 5, a kwanaki 5 ɗin nan za ki iya tura mata kishi fiye da wanda ta tura miki. Kuma babban albishir, yau kayanki za su iso. Na faɗar kishiya, na san shiru kawai kika yi. To waɗannan ma da na nuna miki su ake jira. Mama ta ce da kanta za ta kawo miki kayan yau da yamma domin ta baki haƙuri." Shirin Asiya ta tana haɗa abubuwa a kanta, sai ta kamar an kunna mata wani fitila a kanta. Hanyoyi ne kawai suke zuwa na yadda za ta maida wa Laila aniyarta. Wani murmushi ta ta ce da baki ta ce, "To yaya Bilki, ta ina za mu fara?" Ta mai da ke kankana. Bilkis ta faɗa tana dariya. "Ni ba kankana ba, apple nake so a maida ni. Ga ruwa ga zaƙi, ga kuma ƙanshi." Asiya ta faɗa tana rufe fuskarta. "Da kyau, haka nake son ji. Domin na gama shiryawa dawar ki tsaf. Akwati na cike yake da kayan gyaran ki. Jira nake kawai ki dawo hankalinki, yanzu za mu fara. Sai ya manta aure yayi, domin sai kin fi amarya, na faɗa miki wannan." "To ai tabbata haihu ba." Asiya ta faɗa tana zumbura baki. "To ke kin haihu ne? Kina nan yadda kike, mai bi ma har kin fita." Marmashi Asiya ta ce, "Na shirya. Na tafi, sai kamun la'asa zan dawo mu fara. Na san lakadin su mama za su zo. Idan suka tafi, ni sai na fara nawa aikin. Ga mijinki nan naje yana shirin shigowa." To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ne Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba don jin wani salo Asiya za ta fito da shi.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin.